Amma
Sun zo nan ma sun zo ba ko.
Sun zo ba kori. Da ƙarfin su su ta gudu.
Allahu
Kalli wa'annan mutanen da kuke gani, duk wa'anda na ɗauko ne yanzu cikin mota na, ga su nan birjit da mata da yara, ba su san inda za su ba. Kuma ni ɗin nan da kuke gani, ni ne mai garin Makera. Wannan mutanen da kuke gani, duk mutane ne da kuke gani 'yan gudun hijira wa'inda wa'innan barayi Eh, wa'annan barayi sun zo sun hana mu sakat, kuma mun yi iya bakin ƙoƙarinmu.
Wannan din?
Don yanzu ina kan hanya zan je garin, dole ta sanya na dawo. Tun daga tashan Madalla da muka taho har mutane ne iya ganinka. So amma na je na yi reporting nan, na gaya ma sojoji cewa ga abin da ke faruwa. So mun taho tare da su, I thought za su biyo ni mu je, ba dai wani response har yanzu. Gashi nan na je na yo kwana, ba wani reinforcement da muka samu up to now. So muna kira ga gwamnati ta taimaka don Allah, mutane na cikin hali. Eh, mu ba mu da bindiga, amma wannan hoton da nake yi, gashi nan all over kuna gani, mutane ne on their bike, kuma wasu suna trekking, wasu kuma they are walking with their legs. Ga su nan yanzu nan, you can see ga student nan ma, har da yara in primary school. So Allah ya kawo mana ɗauki.
Allahu dibi can dan Allah.